Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanun labarai.
To Murtala, yayin da ake ci gaba da gwabza fada a Gaza da Labanin a yau Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto inda take zargin Isra'ila da aikata laifukan yaƙi. Rundunar sojan Rasha ta bayar da rahoton cewa ta kama wani ƙauye a gabashin Ukraine a ranar Alhamis, yayin da dakarunta ke ƙara tunkarar garin Kurakhov. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa ya gana da babban jami'in diflomasiyyar Iran a yau Alhamis.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa babban kwamandan rundunar sojin Amurka da ke Afirka, Janar Michael Langley, ya gana da babban hafsan hafsoshin Najeriya. To ko me suka tattauna?
Kada ka manta, ƙasar Amurka ƙasa ce wadda tana da alaƙa, dangantaka mai ƙarfi da Najeriya ta fannin aikin soja da kuma aikin tsaro.
A nan Amurka kuma, zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Donald Trump yana nan yana shimfiɗa tubalin tsare-tsare da manufofin gwamnatinsa na cikin gida na shekaru 4 masu zuwa. Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Yayin da ake ci gaba da gwabza fada a Gaza da Labanin a yau Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto inda take zargin Isra'ila da aikata laifukan yaƙi da kuma laifuka akan bil'adama. Rahoton ya ce jami'an Isra'ila waɗanda ke ta raba mutane da matsugunansu da sauya fararen hula matsuguni suna aikata laifin yaƙi na tilasta ficewa, sannan matakin ya yi kama da yunkurin kawar da wata ƙabila a yankin da Falasɗinawa ba za su iya komawa ba. Rahoton ya ce ƙungiyar Human Rights Watch ta gano cewa tilasta mutane barin matsugunansu ya zama ruwan dare, kuma shaidu sun nuna cewa ya kasance cikin tsari kuma wani ɓangare na manufofin ƙasar. Irin wannan ayyuka kuma sun zama laifukan cin zarafin bil'adama. Rundunar sojan Rasha ta bayar da rahoton cewa ta kama wani ƙauye a gabashin Ukraine a ranar Alhamis, yayin da dakarunta ke ƙara tunkarar gabashin Kurakhov. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojinta sun kama ƙauyen Voznesenka a yankin Donetsk. Garin yana da yawan mutane da suka kai kusan 20,000 kafin a fara yaƙin a 2022, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito. Har ila yau, Rasha ta ba da rahoton lalata filayen jiragen saman Ukraine da cibiyoyin makamashi tare da harbo jirage marasa matuka 78, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Rasha ya rawaito. Rundunar sojan Ukraine ta ce ta harbo jirage marasa matuka 21 daga cikin 59 da Rasha ta harbo cikin harin da aka kai mata cikin dare. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Manazarta da biyoyi ta zanta da su sun bayyana shakku kan matakin da China ta ɗauka a baya-bayan nan don cire harajin kayayyaki daga ƙasashe mafiya ci baya masu hudar jakadanci da Beijing da suka hada da 33 daga Afirka a wata mai zuwa. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sanar da hakan a taron 2024 na taron kolin haɗin kan China da Afirka da aka gudanar a birnin Beijing a farkon watan Satumba da ya gabata. Manazarta na ganin wani ƙoƙari ne na faɗaɗa tasirin ƙasar China a Afirka ba tare da kawo wani ci gaba ba.
An jima kaɗan Hafiz zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, babban kwamandan rundunar sojojin Amurka da ke Afirka, General Michael Langley, ya isa Najeriya, inda ya gana da babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar a cikin sirri. Wakilinmu a Abuja, Hassan Maina Kaina, ya ji ta bakin kakakin rundunar sojin Najeriya, Brigadier General Tukur Gusau, domin jin abubuwan da aka tattauna a lokacin ganawar.
Za ku iya tunawa, shugaban rundunonin sojan Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, an zaɓe shi a matsayin shugaban kwamiti na shugabannin tsaro na Afirka ta Yamma gaba ɗaya. So kan wannan ne ya zo ya same shi domin a ƙara fito da muhimman dubaru yadda za a kawo zaman lafiya a wannan yanki. Kada ka manta, ƙasar Amurka ƙasa ce wadda tana da alaƙa, dangantaka mai ƙarfi da Najeriya ta fannin Soja da kuma aikin tsaro. Akwai kayayyaki da mukan saya daga ƙasar America, sannan kuma suna taimaka mana ta fanni daban-daban. So kamar da na faɗa, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka.
General Gusau ya kuma yi ƙarin bayani akan muhimman abubuwan da manyan sojojin biyu suka mai da hankali wurin wannan ganawa.
A cikin muhimman abubuwan da aka tattauna lokacin wannan ziyara, Janar Christopher Musa ya buƙaci shi Janar Langley ya duba yiwuwar sassauta ƙa'idojin da ƙasar America kan sa ma ƙasashe, musamman masu tasowa, wajen sau kayayyakin aiki daga ƙasar America. Kamar yadda kuka sani, 'yan shekarun da suka wuce an ɗan ta samun 'yan matsaloli wurin shigo da kayayyaki daga America. Wani lokaci ma ko da kuɗinka za ka ga akwai 'yan matsaloli, to kuma wannan yana shahuwa aikin da muke yi. So shine ya buƙaci a sassauta wa'annan ƙa'idoji yadda za mu samu wa'annan kayayyaki domin mu ci gaba da aikin da muke yi na yaƙar 'yan ta'adda.
Wing Commander Musa Isa Salman masanin tsaro ne.
Ya kamata mu gane yadda Amurka ke gudanar da al'amuranta game da sai da makamai. Bayan an clearing cewa technology din za su iya saida mutane, domin ba komai za su iya saidawa ba. Ko wasu ka'idoji kuma waɗanda suke gindaya, wanda ba soja ba kaɗai ke gindaya waɗannan ka'idojin. Akwai waɗanda dokoki ne waɗanda 'yan majalisa ke yi. Suna da abin da ake ce ma oversight da 'yan majalisa ke yi sosai a kan soja da kuma executive branch. Abin da aka fi samun sojan Najeriya kuma su Amerika suke korafin cewa ba su sai da makaman nan ba shine abin da suke ce ma kare jama'a a wurin amfani da waɗannan makaman da kuma kare haƙƙin bil'adama. Sojan Najeriya, duk da zarge-zargen da aka yi ta masu suna keta 'yancin bil'adama, wato abin da su Amerikawa ke ce ma lehilo. Na san cewa su sojan Najeriya akwai ƙa'idoji da suke fitarwa da zai tabbatar da cewa an bi wa'annan ƙa'idojin saboda kar a hallaka farar hula.
A baya dai an yi dogon turanci sosai kafin Amurka ta saki jiki da saidawa Najeriya makamai bisa zargin sojin Najeriya da rashin mutunta 'yancin bil'adama, kafin daga bisani a warware wannan matsala. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Ta gaida Hassan Maina Kaina, yanzu kuma ga Hafiz ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Zababben shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya sake zuwa birnin Washington a ranar Laraba, yayin da ya kai ziyara a Majalisar Dokokin ƙasar da fadar White House, sannan ya ƙaddamar da manufofinsa yayin da ya shirya don yin wa'adin mulkinsa na biyu. Shugaba Joe Biden ya karɓi bakuncin Trump a ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, inda ya yi alkawarin mika mulki cikin kwanciyar hankali.
Do everything we can to make sure you're accommodated, what you need. And we're going to get a chance to talk about some of that today.
Shugaba Joe Biden ya ce za mu yi dukkan abin da za mu iya don samar da abin da kuke buƙata, kuma za mu samu damar yin hakan don tattauna wasu daga ciki a yau. Barka, barka da zuwa. Trump ya ba da amsa da cewa,
And thank you very much. And politics is tough, and it's many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate it very much.
"Na gode sosai, siyasa tana da tsauri, kuma ita a yawancin lokuta ba abu ne mai daɗi ba, amma ta yi kyau a yau, kuma na yaba sosai. Mika mulki cikin kwanciyar hankali zai kasance mai sauƙi kamar yadda za a iya yi, kuma na yaba da hakan, Joe." Daga ƙarshe, shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa Rafael Grossi ya gana da babban jami'in diflomasiyyar Iran a yau Alhamis, yayin da ya fara wata muhimmiyar tattaunawar nukiliya a Tehran, makonni kafin zababben shugaban Amurka Donald Trump ya kama aiki. A lokacin da yake wa'adin mulkinsa na farko a fadar White House daga 2017 zuwa 2021, Trump ya samar da manufar da ake kira Maximum Pressure, wanda ya sake sanya takunkumin tattalin arzikin Amurka da aka ɗage a ƙarƙashin wata muhimmiyar yarjejeniyar nukiliya ta 2015. Grossi, wanda ya isa Tehran da yammacin ranar Laraba, ana sa ran zai tattauna da babban jami'in nukiliyar ƙasar da na siyasa, in ji kamfanin dillancin labaran Iran.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ba zai koma fadar White House ba har sai a watan Janairu da aka rantsar da shi. To amma yanzu haka yana shimfiɗa tubali na tsare-tsare da manufofin cikin gida na shekaru 4 masu zuwa na gwamnatinsa. Ga fasarar rahoton Caroline Presutti.
We're going to fix everything about our country.
Za mu gyara komai game da ƙasarmu, kuma mun kafa tarihi saboda wani dalili a daren yau, kuma dalilin zai tabbata.
We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
Babban abin da zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Donald Trump ya sa gaba na farko shine gyara sha'anin shige da fice.
We're going to have to seal up those borders, and we're going to have to let people come into our country.
Dole ne mu rufe waɗannan iyakokin, kuma za mu bar mutane su shigo cikin ƙasarmu.
We want people to come back in, but we have to let them come back in, but they have.
Muna son mutane su dawo, amma dole ne mu bar su shigo, amma su shigo bisa ƙa'ida. Trump ya yi nasarar shawo kan jama'a a taron gangamin yaƙin neman zaɓensa, inda ya sha alwashin korar miliyoyin bakin haure da ba su da takardun izinin zama a kowace shekara. Masana sun ce hakan zai laƙume biliyoyin daloli, kuma yana buƙatar gagarumin tsari da wakilai, wanda har yanzu ba a bayyana ko ɗaya daga cikinsu ba. Amma babban jami'in da ake hasashen zai kula da kan iyakoki na Trump, Tom Homan, ya faɗa wa 60 Minutes cewa zai mai da hankali kan wuraren aiki, ba wai unguwanni ba.
And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership.
Kuma bayan koma bayan siyasa mafi girma a tarihin Amurka, za mu jagoranci shirin farfado da tattalin arziki mafi girma a tarihin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Trump ya yi alkawari na manufofin Amurka farko, tare da haraji kan kayayyakin ƙasashen waje da kuma cire haraji kan kuɗaɗen ritaya da na tukuici.
America has given us an unprecedented and powerful mandate.
Amurka ta ba mu ƙarfin ikon mulki da ba a taɓa ganin irinsa ba. Tare da wannan wa'adin, ya naɗa mai kamfanin Tesla da SpaceX, Elon Musk, da tsohon abokin hamayyarsa a takarar shugaban ƙasa Vivek Ramaswamy domin jagorantar ayyukan gwamnati domin duba tsarin mulki da kuma kashe kuɗi. Samun rinjayen jam'iyyar Republican a majalisar dattawa da majalisar wakilai cikin sauƙi zai baiwa Trump damar tabbatar da waɗanda aka riga aka zaɓa domin mukaman sakatarorin gwamnati da na tsaro da tsaron cikin gida da mai kula da hukumar kare muhalli da jakadu a Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila da dai sauransu. Kaɗan daga cikin mukaman gwamnati 4,000 da Trump zai naɗa. A cikin ƙasa da kwanaki 70 zababben shugaban ƙasa zai karɓi ragamar mulki, kuma za a ga ainihin alƙiblar da gwamnatinsa a wa'adin mulki na biyu ta kama, amma a bayyane take cewa za ta bambanta sosai da shekarun gwamnatin Biden.